Mutane masu daraja sun zauna akan mulki, kowa yana jin daɗi. Wa'annan mutanen ba za su zo ba. Mun daɗe muna gaya musu, Musa Iliyasu zum a ruwa zum, Abdullahi Abbas zum, ba za su zo ba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenure ɗaya zai in ma ya wuce.
Ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya. Allah Ubangiji ya mana abin da muka ji daɗi, muke ƙara jin daɗi. Daman mu duk inda kaga ɗan Kwankwasiyya kullum yana cikin godiyar Allah, yana cikin nishaɗi. Kuma duk inda kaga ɗan Kwankwasiyya da sana'arsa da abin yin shi, ɗan Kwankwasiyya ba jira yake a bashi ba.
Amma an ce kafin wannan rana an gan ku cikin ɗarɗar saboda zulumin me zai faru.
Ai ɗan Kwankwasiyya baya cikin ɗarɗar. Mu da muke da Allah, muke da jagora Rabi'u Musa Kwankwaso, muke da Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Wasu suna zargin wai maganar rushe-rushen da aka yi shine ya jawo maku kuke cikin fargaba, ake tunanin wannan kujerar yanzu za a ƙwace ta, za ta tafi wani wajen.
Duk wanda ka ji ya zo ya ce ma an yi rusau bai ji daɗi ba, to ƙarya yake, ba ɗan jihar Kano ba ne. Duk wanda ka ji ya ce ma Abba Kabir Yusuf da ya yi rusau murna akai da jin daɗi. Kuma al'ummar jihar Kano su ƙara haƙuri, su ƙara haƙuri yadda suka yi addu'a, addu'a ta ansu, za a zo a kuma gyarawa, a ƙara yin balance.
Kenan kana so ka gaya wa 'yan jihar Kano za a ci gaba da rusau ɗin kenan?
Da izinin Allah.
Ba kwa tunanin wannan zai ci gaba da kawo matsala?
Ba zancen matsala. Bara in baka misali. Ka san kasuwar Ƙofar Wambai, akwai kan babban layi inda zai kai ka police station. Yanzu abin Allah ya kiyaye, duk ranar da wuta ta kama, billions of naira an yi asarar ta a wajen. Ba inda motar fire service za ta iya shiga. Yanzu in ka ɗau kwari, layin iyayenmu 'yan Makoɗa, ko kuma in ƙara gaya ma layin ta Ambo, wasu da haka suka san shi, layin ya matse, an lalata shi, an kashe shi, an gurɓata masu shagunan wajen tintintini. Duk wanda kaga yana siya bai san meye zafin nema ba. In ka san zafin nema, ba za ka zo ka bada kuɗinka a asara ba. Daman duk wanda kaga ya siya mai son rai ne. Duk wanda yake da hankali ba zai siya ba.
Da yawa suna ganin ita wannan gwamnati daga farawarta zuwa yanzu abubuwan ana ganin su ne kawai a social media, ɗaiɗaikun mutane ke morarta, ba gaba ɗaya 'yan jihar Kano wani abu wanda za a ce gaba ɗaya 'yan jihar Kano sun mora ba.
Ai in tabbatar ma wannan gwamnatin ta Injiniya Abba Kabir Yusuf, adalin gwamna mai adalci, mai haƙuri, ga ilimi, ga karatu, ga sanin ya kamata, ga magana ɗaya, ba maƙaryaci ba ne, baya ƙarya. In Abba ya ce ma yau zai yi, zai yi. In Abba ya ce ma gobe zai yi, zai yi. Wanda ma ba 'yan jihar Kano ba suna amfanar wannan gwamnatin. Wa'anda ma suke a gefe-gefen jihar Kano sun amfana, kuma duk wani ɗan jihar Kano da ka sani ya amfana. Da yara in safiya ta yi a waccan mulkin wahala suke sha wajen tafiya makaranta. ‘Ya'yan talakawa suna shan wahala, makaranta ta mutu, asibiti ba magani, makarantu sun lalace. Za ka je ka ga yaro mutum 200 a aji, ya za a iya karatun? Ba zai yiwu ba. Aka zo motocin nan aka ce a aji. Yanzu daga zuwan Abba, bara in fara baka misali guda uku. An gyara motocin 'yan makaranta, an gyara makarantu, yara karatu kyauta, uniform kyauta, littafi kyauta. Yanzu duk idan ka duba jihar Kano ta setu, ta hau kan layi, ba a ƙwacen waya, ba a komai. Gari yana ta albarka. Yau garin nan yanda ka san Arfa a garin ya yi lulluf.
Yanda ka san an hau arfa, kowa yana nishaɗi, harka ta yi daɗi, mutane kowa ana murna, ana walwala, yanda ka san yau aka yi idi a garin nan. Kowa yana jin daɗi, rayuwa ta yi kyau, mutane masu daraja sun zauna akan mulki, kowa yana jin daɗi. Wa'annan mutanen ba za su zo ba. Mun daɗe muna gaya musu, Musa Iliyasu zum, a ruwa zum, Abdullahi Abbas zum, ba za su zo ba. Sannan ina so in gaya wa masu shigowa suna maganar cewar wai ba a ba su kuɗi, ba a waye. To tsarin Kwankwasiyya ba haka yake ba. Ni yanzu in ka tafi Goburawa, in Allah ya aminta, ka je ka ce Ukashatu Abubakar, ba wanda bai san ni ba, babba ko yaro ko mace ko namiji. Iyaye da yayyenmu da ƙannenmu sun san mu, kuma sun san irin abubuwan da muke yi akan tsarin. Amma tsarin Kwankwasiya ba layi bane wanda za a zo a ɗau kuɗi a baka.
Da me za ka karkare?
Alhamdulillah, ina miƙa godiya ta da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Dirintsi duwuya muna tare da shi, kuma ina miƙa saƙon bangajiya da gwamnanmu Injiniya Abba Kabir Yusuf. Sannan Yahaya Bello, da izinin Allah, yana nan tafe, ya kwantar da hankalin shi. Yahaya Bello yana nan tafe, jam'iyya tashi ce, an aje mai ita. Daman kujeras ta yankin su ce, wata buƙata ce, saboda akwai wanda ba a so a yi wa minista. Ka san minista sai an tura ka majalisa ta tantance ka, kuma majalisa in kana da kashi a gindinka ba za ta tantance ka. To sai aka ba da ɗan riƙon ƙwarya, ya yi wata 3, an kuma ƙara mai wata 3. To yanzu Yahaya Bello yana nan tafi da izinin Allah.